Dangantaka irin na maƙotaka wani abu ne wanda ke da matuƙar mahimmanci a cikin al'umma a ɓangaren addini da kuma al'ada. To sai dai a sakamakon yanda a wannan zamani da muke ciki, da dama daga cikin maƙota an yi biris da irin wannan dangantakan da kuma zumunta da ke tsakanin maƙota. Sai ku hangi maƙoci ba shi da daman hukunta ɗan maƙocinsa a daidai lokacin da ya aikata abubuwan da bai kamata ba. Sannan abubuwa da dama kan faru, maƙoci bai san halin da maƙocinsa ke ciki ba. Kaico, hakan ya sa wasu daga cikin al'umma sun tofa albarkacin bakinsu musamman akan mahimmancin maƙotaka da kuma irin wannan dangantaka na maƙotaka. Ga yadda shirin Gari Ya Waye ya zanta da waɗannan al'umma mabambanta.
Sunana Injiniya Muktar Yahaya Mai Kananzir, Anguwar Sunusi, Kaduna. Yanzu ba ma makota kaɗai ba, za ka tadda wani lokaci hatta 'yan uwa ne na juna za su zauna a cikin rukuni guda. Walau family house ne, za ka tadda mutum sun kai shida cikinsu ɗaya, amma za ka tadda irin wa'innan matsalolin. Amma mafi akasari abin da yake kawo wa'innan matsalolin, rashin yadda. Wani bai da yadda, yana ganin a'a, wane zai cutar da ni, musamman matsalan da aka samu na insecurity a yanzu da makamanta abubuwa haka. A'a, wani lokaci kuma matsaloli na yara, matsaloli na yara. Wani na da haƙuri akan yara, wani bai da haƙuri akan yara. Wani in ka kwaɓan mai yaran shi zai yi maka godiya ya maka addu'a. Wani ko in ka kwaɓan mai yaro ma, abin sai inda Allah Ubangiji ya kai ku. Wani zai iya zuwa har ya kai ga hukuma, kotu da sauransu, ana shari'o'i da sauransu. Sannan wani lokaci kuma mu'amala na mata, mu maza mun koma mun zama, ai mana afuwa dai, amma mun zama shashashu. Muna sauraron matanmu, ba ma ɗaura su akan hanyar da ya kamata, sai mu ɗauki matsalarsu da duk abin da suka gaya mana muna aiki da shi.
Ke sunana Badamasi Adamu Isa. To abin da ya sa kake ganin haka, kowa yanzu saboda tattalin arziki, mutane yawanci abin da kake samu, in alal misali da kana samun naira 20 ne, so abin da hidiman da take kanka yanzu ta fi ƙarfin naira 20 ɗin. So wani abin da yake bai isa har ya fito da shi ba wani da ake yi da. To da saboda tattalin arziki ya riga ya lallace yanzu ba kamar da ba. Shi sa kai ganin duk wannan abubuwan suna faruwa.
Sunana Muhammad Kabiru Mai Rago. Ni ɗin nan da kake gani ba mahaifina ya kai ni makaranta ba. Kawai na yi sa'a an hito makocin gidanmu zai kai ɗansa, ya haɗa da ni aka kai ni makaranta. Kuma abin da zai baka sha'awa a rayuwar baya da wadda aka yi yanzu ba ɗaya ba ce. Ta baya ana kawo, za ka ga gida sama da 20 ko 10 ko 5 sun haɗu wuri ɗaya ana musamman abincin yamma. Amma abin mamaki yanzu babu. Duk an rusa wannan abu saboda me ya kawo wannan matsaloli? Saboda lalacewa ce ko me, ban san yadda zan fassara abun ba. Amma wallahi tallahi hatta da rashin tsaron nan, wannan abun yana da nasaba da shi. Da za mu dawo da irin waɗannan zamantakeya, wannan ɗan wannan ɗanka ne, ɗana ɗan wancan, a haɗu ana irin waɗannan mu'amala da sauransu na unguwa da gari, wallahi za a ƙara samun danƙon zumunci da zaman lafiya a wannan ƙasa ta.
Sunana Hajiya Rabi Mukutar. To abin da zan faɗa gaskiya, yanzu ba amana. Ina mamakin abin da ke biyo baya yanzu, saboda da wallahi mu abokin babanmu babanmu ne, ba mu sanin ma ba babanmu ba ne. Ƙawan mamanmu mamanmu ce, ba mu sanin ma ba mamanmu ba ce har abada. Ko da yaushe mu in za mu ce gidan 'yan uwan mamanmu za mu. Amma yanzu ba amana, ba kyautatawa kamar irin da, saboda yanzu kai ɗan makoci ma wani in yayi wani abu ma an ka tsawata mashi sai ya ringa jin haushi. Rashin tunani ne yake kawo haka ko me yake kawo haka, Allahu alamu. Saboda ai mu inda a ce yanda ake da, wallahi Allah yanzu haka ake da an zauna lafiya. To amma yanzu ba taimakekeniya, dan makocinka ma sai ya zauna da yunwa, ba ya da shi. Ko gashi gida ɗaya ma sai ya zauna da yunwa, ba ya da shi, ba a damu da shi ba. Kai ɗin da kake ɗan taimakawa, to sai ka gani ai abin ya zo daban-daban, ba kaman da ɗin nan ba. Shi yasa muke mamaki wannan abun. Allah dai ya kawo mana maslaha abun, Allah ya rufe asiri.
To mu dai a nan za mu ce da fatan maƙota Za a riƙe zumunci da dangantaka domin haifar da kyakkyawan zama a tsakanin maƙota. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.